Daidai ba ne ko dan liman yayi ruku'u sai ka falfalo da gudu, ka falfalo da gudu wai saboda kana son liman kar ka samu raka'a ko kar ka rasa wannan raka'a. Kuskure ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ballantana kuma har ka dinga yi wa liman gyaran murya ya jira ka, a'a, ba wannan, bai kamata ba.
Wani ce, salam ya malam, Allah ya ƙara. Bayar ita ce baya iya azumin Ramadan saboda lalura, zai ciyar, zai iya in an dafa abinci a sa wa wani, amma kuma sau ɗaya?
To, wanda baya laruri ya kama shi na dole sai ya ciyar, an ce ka ciyar da miskini 60 gwargwadon a misali a in ka fara ne, in kuma kada'i ne aka ce ka ciyar da miskini gwargwadon irin abincin da kuke ci a gari. To amma misali yanzu an ce yawanci ana amfani ne da muddin nabi. Muddin nabi shine sa'i 4. Sa'i 4 shine ka je misali kaman ka cika, a samu mai gwaggwaban tafi, mutum wanda yake da faffaɗan tafin hannu, ya cika haka ɗaya, biyu, uku, huɗu, tafukansa biyu. In yayi so huɗu shine an samu muddin nabi ɗaya. To misali in zaka ba wa mutum wannan, zaka ga ba lallai wani yana da me ake cewa ba, yana da halin da zai je girka ko zai yi wani abu. Da haka wasu malamai suka halatta, suna ganin idan misali akwai girkakken abinci mai lafiya wanda zaka bashi ya ci ya wadata, ya ci ya koshi, to ba laifi sai ka bashi wannan, maimakon ka haɗa shi da tsaban sai ya je ya nemi kuɗin cefane ko sai ya nemi wannan. Kamar ni na ganin ya fi sauƙi a yanzu, duk da wasu mazayibu ba su ganin haka din. To amma dai in an lura haka zai fi sauƙi a yanzu. In ka ɗauko ɗan shinkafa ka ba wa mutum wanda ba lallai yanzu misali in ka samu miskinin, sai in ka samu mai mata ne watakila zai iya kaiwa a dafa mai, wanda bai da mata kuma ya zai? To da haka sai ka je a sheƙa girki mai kyau, a cika mai abinci ya ci, ya yi gyatsa, ya yi nak, sannan kuma sai ka abin nan ɗinsa insha Allah.
Na'am, ce assalamu alaikum. A tambaya ta shine, menene yi masa haihuwa har aka yi masa yanka ba har ya zo ya tambaya na kenan Sheik, Allah ya kara ma lafiya.
An samu hali sai a yi masa. Dama shi yanka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi sunna ce mai ƙarfi. A kuma manzo Allah ya ce kowane kullu mauludun rahanun li aqiqatihi ko au kama qala mimma hadha ma'anahu, kowane wanda aka haifa, dan da aka haifa abin jinginawa ne ga yankansa. Da haka ana so a yi wa mutum yanka. Idan ba a samu an yi masa ba ma, ko da bayan ya girma ne, shi ma da kansa zai iya wa kansa. To kuma sannan sai wanda aka haifa din bayan an yi suna ba a yi masa yanka ba ya rasu, duk da haka za a iya masa yanka, sai a yi masa. Saboda me? A kula da hadisin manzo Allah da ya ce duk wanda aka yi masa yanka to zai yi ceto wa iyayensa ranar kiyama. To kaga in kai ai ka taimaki kanka.
Assalamu alaikum malam, ya azumin wanda jini ya fita a bakinsa?
In bai haɗiye ba azumin sa lafiya kalau. Kuma in ya haɗiye shi ma wanda ba tare da ya sani bai siran shi ma azumin sa bai karye ba. Amma in bai haɗiye ba, jini yana fita a bakinsa yana tsartarwa, azumin sa babu komai insha Allah.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa maulana lafiya. Shehu, me an auren bazawara tana cikin idda ba tare da ya san shari'a ta hana ba, shin ya halatta ya aure ta ko a'a?
Haramun ne, haramun ne neman auren bazawara tana cikin idda. Ba a neman macen da take idda, ake neman ta mace ɗaya ce, shine ita ma ba wai nema ba, sai dai ka gwada mata alamu wanda mijinta ya rasu kafin ta gama idda, yanda Allah ya faɗa fala juna alaikum fima arrattum, ba laifi cikin abin da kuka yi jirwaye mai kaman wanka, ku gwada wa macen da mijinta ya rasu kafin ta gama idda kuna son ta, ka dinga gaya mata wasu maganganu da ba za ka fito ƙarara ka nuna kana son ta ba, amma dai kana mata alamu wanda za ta gane cewa fa kana ciki. Amma matan da bazawara ce misali tana cikin idda, mijinta ya an ce ya sake ta kafin ta gama idda tana cikin idda, ai ba matanka bace har yanzu, matansa ce, har sai in ta gama iddan tukunna bai mai da ita ba, to sannan kai sai ka bijirar da kanka. Amma ba a neman mace tana cikin idda, musamman tana cikin idda wanda take saki ne raja'i, saki raja'i ba a neman mace a cikin, haramun ne. Na'am.
Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, naji kaman wani malami ya ce Annabi Isa ba zai dawo hakikanin.
Hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Annabi Isa zai zuwa ƙarshen zamani da yanda ya faɗi sifansa da sauransu. Illa iyaka an samu wasu malamai waɗansu ɗaiɗaiku a da da kuma malamai a yanzu waɗanda suke ganin wannan hadisan labudda a yi tawilinsu, labudda a yi tawilinsu. Malamin da ya faɗa haka daga ciki ma Malam Abubakar Mamudu Gumi, shi ma ra'ayinsa kenan, yana ganin cewa Annabi Isa ba zai dawo ba saboda wasu ayoyi Alkur'ani sun bayyana ƙarara cewa Annabi Isa ya rasu, falan ma tawaffaitani ko Antar raqibu alaihim, lokacin da Allah tawaffaita ni, kai wafati na, ka kashe ni da sauran, kunta antar raqibu alaihim, to sai Allah ka zamanto kai ne ar-raqibu alaihim. To kaga waɗansu da irin waɗannan suka dogara, amma dai jumhurin malamai wannan ra'ayin cewa Annabi Isa ba zai dawo ba ra'ayi ne marjuhi. Ra'ayi rajihi wanda jumhurin malamai suka tafi akai shine Annabi Isa alaihi salatu wassalamu zai dawo, zai dawo, tare da cewa hadisan waɗansu sun inganta, wasu ba su inganta ba. To wallahu a'lam.
Na'am. Wannan ce, assalamu alaikum malam, tambaya na shine kafin Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu mutane akan wani dariƙa suke? Wannan shine tambaya ta ƙarshe.
Kafin a haifi Shehu Tijjani mutane akan ɗariƙan Shehu Tijjani suke.
Radiyallahu anhu.
Akai suke. Kafin a haife shi akan ɗariƙansa suke sosai kuwa. Kafin a haifi Shehu Tijjani mutane akan ɗariƙan Shehu Tijjani suke, illa iyaka kawai an samu bambanci guda ɗaya ne. Wato abinda mutane ba su ganewa shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kafin Allah ya aiko Sayyidina Rasulullahi ya zo da haskensa cikakke zuwa duniya, ba musulunci ne? Annabawan Allah akan me suke? Akan musulunci, ba haka bane? Dukkan annabawan Allah akan musulunci suke. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai yayi me? Sai yayi tajdidi, ya zo da sabon shari'u. Amma addinin manzon Allah bai bambanta da addinin Annabi Adamu ba, bai bambanta da addinin Annabi Nuhu ba, bai bambanta da addinin Annabi Ibrahim ba, duk ɗaya ne. In ka samu dan bambanci gurin shari'u ne kawai, shari'o'i su ne suke bambanta, amma dukkan annabawan Allah alaihimus salatu wassalamu gaba ɗayan su Allah suke bautawa. To kaga sun zo sun samu manzo Allah ya zo ya tarar da shari'an annabawan nan tana nan, haka ne? To Maulan Musho Tijjani radiyallahu ta'ala anhu dariƙarsa kafin zuwan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba istighfari ne, ba la ilaha illallah, ba salatin annabi, duka ana yi. Sai Shehu Tijjani ya zo ya ce ku riƙe la ilaha illallah da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Illa iyaka abin da Shehu Tijjani ya faɗa sai ya ce sai dai ku yi nuzuri. Akwai abin da ake cewa nuzuri. Misali zaka iya samu yanzu akwai wanda baya ɗariƙan Shehu Tijjani, a rana zaka samu yayi la ilaha illallah yau, in yayi gobe ba zai yi ba, jibi yayi gata ba zai yi ba, kila yau yayi biyu gobe yayi biyar gata. Shehu Tijjani sai ya ce a'a, mu daidaita al'amarin, mu sa nuzuri. Nuzuri shine mi wa Allah bakance, da safe zan yi istighfari 100, da zan yi la ilaha illallah 100, zan yi salatu annabi 100, da yamma ma istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, zan yi wazifa istighfari 30, salatin annabi 50, la ilaha illallah 100, salatu annabi 12. Wannan ya zama na kullun sai kayi, ka yi wa Allah bakance, ka zauna akan haka sai kayi, saboda faɗin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so wanda aka tabbata akai ko da aikin dan kaɗan ne. To kaga ai ana yin istighfari da salatu annabi da la ilaha illallah kafin zuwan Shehu Tijjani, amma da Shehu Tijjani sai zo ya ce to ka samu mudawama, ka ɗauki nuzuri kullun ga adadi zaka yi. Da haka in ka zo ka ce kafin zuwan Shehu Tijjani ba ɗariƙa ya ce ko meye ne, sai mu ce maka ana yi, ana yi, ana ɗariƙa. Sai dai Shehu Tijjani da ya zo shi kuma ya mata ado, ya ado da cewan a tabbata a kai, kar ka dinga yi yau gobe baka yi ba, jibi ka yi, gata baka yi ba, citta ka yi. Shehu Tijjani ya ce a kullun ka yi, kullun ka yi. To wannan shine ma'anan nuzuri din kenan na alƙawarin ɗariƙar Shehu Tijjani. Sai sa ma ake cewa ɗariƙa kafin ka shiga ɗariƙa ba dole bane, amma in ka shiga kuma ta zama dole. Kafin ka shiga in ka zo ka ce kai ba za ka yi ɗariƙan Shehu Tijjani ba, za mu ce Allah rabi wasiya muna ma murna, ba laifi, je ka kai kai asara, amma dai ba mu ce kai dan wuta bane ko dan iska ne kai. Amma in ka shiga to kuma baka isa ka fita ba, saboda ka ɗauki alkawari wa Allah, nuzuri ne. Su kuma Allah ya ce alqur'ani yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Ana son mutane masu cika bakancansu, saboda duk wanda yake cika bakance zaka same su ya kafu na yawman kana sharru mustatira, suna tsoron ranar kiyama. Da haka ɗariƙa Shehu Tijjani a riƙe ita yi, muna ta gayya, muna ta gaya wa mutane, muna gaya wa mutane a samu a zo lallai a shiga ɗariƙan Shehu Tijjani, a karɓe ta, a yi yanda ya kamata. Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah. Na'am. Khalifa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا ياب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. ولا ياب الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم. ولا يضار كاتب ولا شهيد. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. واتقوا الله ويعلمكم الله. والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. باياك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum.
A yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi a wannan ayar wanda kamar yadda muka fara bayani jiya ita ce aya mafi tsayi a cikin Alkur'ani. Kun ji yadda aran ma ya jawo ta gaba ɗayanta nan aya ɗaya ce, aya ɗaya ce, babu ayar da ta kai ta tsayi duk cikin Alkur'ani. Wannan ita ce aya. To idan ba ku manta ba, a jiya mun yi ta bayani tun daga farkon ko tun daga shekaran jiya yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ta bayanin ku ciyar ku bayar da dukiyanku, ku ciyar ku bayar, ku ciyar ku bayar. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama wannan jawabin na ku ciyar ku bayar, sai kuma Allah ya zo yi mana bayani akan abin da ya shafi riba. Riba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haramun ne, Allah ya haramta riba. Wanda yake cin riba kaman yana cin wutan jahannama ne a cikinsa. Haka ne? To yanzu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi mana magana akan bashi. Idan bashi zai shiga tsakaninka da wani, idan wani bashi zai shiga tsakaninka da wani, ya ya kamata bashin ya kasance, ya ya kamata ku yi, wani irin hanya ya kamata ku bi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda musulunci a irin tsarinsa bai bar mana komai ba sai da yi jawabi a cikinsa. Musulunci sai da yi jawabi akan kowane irin abu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kaga ana magana da masu imani ne. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, iza tadayantum bidainin, idan za ku yi tadayantum, za ku yi wato samar da bashi a tsakaninku. Misali ɗayan ku zai karɓi bashin ɗan uwansa, tadayantum bidaini, za ku samar da bashi a tsakaninku ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci. Ka ce wa ɗan uwanka ya baka bashi kaza zuwa gobe, zuwa sati ɗaya, zuwa wata ɗaya, zuwa shekara, ila ajalin musamman dai, zuwa wani lokaci wanda za ku bayar da wannan bashin. To Allah zai baku doka a kai. Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, a taɓa wannan akaram kallah. Sayyidina Abdullahi bin Abbasin radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa ya ce A hadhihi al-aya nazalat fi salami khassa. Akwai wani bai'us salam da ake faɗansa a cikin, in ka karanta fiqhu zaka ga akwai abin da ake kiran shi bai'us salam. Bai'us salam shine wato kaya ne mutum zai kawo maka, ya baka dukkan muwasafat, sifofi na kayan, gashi kaza, gashi a guri kaza, amma ba zai iso ba ko ba za ka same shi ba sai nan da wata kaza. Kai kuma sai ka ce to ka ji ka gamsu, sai ka ɗauki kuɗi sai ka bashi. Misali kamar yanzu yadda ake bidding ɗin mota, za ku ga ana kawo motoci daga ƙasan waje, amma motar nan kafin ta bar Turai ta iso yadda kake sai ka samu sai ta yi aƙalla wata 6. Amma kai kuma za ka ɗauki kuɗi ka bayar saboda ka aminta da mutum. Amma kafin ka ɗauki kuɗi ka bashi, sai mutum ya ɗauko maka hoton motan, ka ganta, a bambanta lafiya kalau, ya ɗan balle ko kuma cikin ta lafiya kalau, duk sifofin motan ya baka, ka ji ka gamsu, sannan sai ka ɗauki kuɗi ka bashi. Bayan wata 6 sai kaya ya shigo hannunka. Wannan ana kiran shi bai'us salam. To a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu sahabbai suna yin irin wannan a tsakaninsu, musamman 'yan kasuwa a Madina waɗanda suna noma amma kuma rashin kuɗi yakan sa su su takura. Sai ya zama na su yi wa mutum cewa za su bashi kayan kaza na dabino ko na kaza, amma da Allah ya ba su kuɗi. In ya ba su kuɗi, su bashi muwasafat ɗin kayan. Tun kafin manzo Allah ya zo Madina, da manzo Allah sai zo ya tabbatar musu da shi, annabi ya musu gyare-gyare a ciki. To wannan ayar, sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce ta sauka dan wannan kasuwanci ne. Shine Allah ya ce iza tadayantum bidaini, idan kun samu bashi a tsakanin ku, ɗaya ya ci bashin ɗaya, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci da kuka ce wannan lokacin za a biya, to ba da baki kawai za ku yi ban ji Allah. Ya ce abu na farko, faktubuhu, ku rubuta. A kawo mai rubutu ya rubuta, wane ni wane na karɓi bashin wane akan kaza kaza, ranan kaza zan biya, ni ma wane ya karɓi bashi na, ranan kaza kaza zai biya. Faktubu, ku rubuta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce idan ba ku iya rubutu ba, wal yaktub bainakum katibun bil adl, a samu wato wanda yake katibun bil adl, wanda yake marubuci a tsakaninku, ya iya karatu da rubutu, mai adalci, ku same shi, shi ya rubuta muku. Allah ya ce idan ya zo zai rubuta muku, wala ya aba katibun, kar a samu shi mai rubutun ya ƙi an yaktuba, ya rubuta bashin da yake tsakanin wannan mutane biyun, kama allamahullah, kamar yadda Allah ya koyar da shi rubutu. In ma ku ba ku iya rubutu ba, ku samu marubuci ya rubuta, yana cewa wane ni ne wane, na ba wane kuɗi rance naira kaza, zuwa rana kaza ga watan kaza zai biya. Ni ma wane na karɓi kuɗin wane, zuwa rana kaza ga wata kaza zan biya. Ko ku rubuta ko ku samu mai rubutu ya biya muku. Allah ya ce kuma ya rubuta muku. In kun samu mai rubutun, wala ya ba katibun ay yaktuba, kar shi mai rubutun an kira shi an ce ya rubuta ya ce ba zai rubuta ba, kama allamahullah, kamar yadda Allah ya koya masa wannan rubutu. Falyaktub, lallai ya tabbatar ya rubuta. Idan ya zo rubutun, Allah ya ce waliyumlilil ladhi alaihi alhaqqu, shi wanda ake bin sa bashin, wanda yake ya karɓi kuɗin bashi din, ya dinga imla'i, ya ce ni wani na karɓi kuɗin wani naira dubu kaza, rana kaza ga watan kaza, kuma mun yi alkawari da shi rana kaza zan biya. Kana faɗa kai da ka karɓi kuɗin, shi marubucin kuma yana rubutawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce Allah ya ce wal yattaqillaha rabba, mutum ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah shi wanda yake faɗa ɗin. Ka karɓi bashi, in ka karɓi bashi naira 10,000 ne, to ka tabbatar ka rubuta naira 10,000, ka ji tsoron Allah. Wala ya bakas minhu shay'an, kar ka yadda ka rage wani abu a ciki. Ka karɓi 10,000 sai ka sa Allah 8,000 na karɓa, kaga ka yi tabkisi. Allah ya ce wala ya bakas minhu shay'an, kar ka rage komai daga ciki. Yace fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan, amma in wanda yake da bashin a kansa ya zamanto cewan safihan, wawa wawa ne, yana iya kashe abu kawai, eh ni haka wawa ne, safihan bai da wayo kenan. Au da'ifan, ko kuma ya zamanto yaro ne, au la yastadiyu an yumilla, ko kuma ma ba zai iya yin rubutu ba, huwa shi din. To Allah ya ce falyumlil waliyuhu bil adl, a samu waliyinsa wanda yake yana tsaye akan lamuransa, ko wani babansa ko kawunsa ko wani dan uwansa, yayi imla'i, ya ce gashi abin da muke, abin da na karɓi kuɗin wane kaza kaza kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayi haka. Sannan Allah ya ce wastashidu shahidaini, ku nemi shaidu guda biyu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wastashidu shahidaini ko min rijalikum, ku nemi shaidu guda biyu daga mazaje a cikin ku. In za a zo rubuta bashin, wannan ya ci bashin wannan, wannan ya ci bashin wannan, to in za a zo rubutawa a nemo shaidu guda biyu min rijalikum, daga cikin mazajen ku. Fa in lam yakuna rajulaini, in ba samu maza guda biyu ba fa, sai ya ce farajulun wa mar'atani, a samu namiji ɗaya sannan sai a samu mata biyu. Mata biyu suna daidai da namiji ɗaya. A samu namiji ɗaya sannan a samu mata biyu. To shi rubuta shaida A addinin musulunci a samu shaida akan abu, wannan abu ne wanda ya tabbata tun a zamanin can can kafin zuwan manzo Allah ma ana yi. Kamar hadisin da al-Imam Ahmad ya rawaito daga Abu Huraira, manzo Allah ya ba da labarin wani mutum na Banu Isra'ila, yace ga yadda annabi yake faɗa a cikin hadisin, yace anna rajulan min bani Isra'ila, an taɓa samun wani mutum daga cikin Banu Isra'ila, sa'ala ba'da bani Isra'ila an yuslifahu alfa dinari, ya tambayi wani daga cikin Banu Isra'ila yace yana neman ya bashi rancen dinari 1000. Faƙala sai yace i'tini bi shuhada, to in kana son baka rance ka zo ka kawo min shaidu, ushhiduhum, wanda zan shaida su su zamanto su ne shaida cewa na baka rancen dinari 1000. Kala sai ya ce kafa billahi shahida, bani da shaida amma Allah shine shaida na in ka yadda da Allah. Sai ya ce to naji, itini bi kafilin, ka kawo min garanto wanda zai zama na cewan garantan ka ne in na baka bashi. Kala sai ya ce mai kafa billahi kafilan, bani da garanto amma ina da Allah, Allah kuma ya isa ya zamanto min garanto. Kala sai ya ce sadakta, kayi gaskiya. Fada fa ila ajalin musamma, sai ya ɗauki kuɗin kuwa sai ya bashi, ya ce gashi zuwa wani lokaci ka biya ni. Suka tsaye da lokaci. Fakaraja fil bari faqada hajatahu, wannan mutumin ya tafi ya hau kogi ya tsallake ya koma garin sa ya je ya biya bukatunsa. Bayan ya gama biyan bukatunsa yana so ya dawo wajen wannan mutumin kuma sai ya ƙetare kogi. Sun malta masa markaban ya ƙudumu alaihi li ajalin ladhi ajjalahu, sai ya nemi abin hawa wanda zai hau kwale-kwale da zai hau wannan kogin ya haye ya zo wajen wannan mutumin ya biya shi bashinsa. Falam ya jirmar markaba, ga lokacin biyan bashi yayi amma kuma bai samu kwale-kwalen da zai hau ba. Fa akaza kashibatan fana qaraha, sai ya ɗauki wani katako a bakin ruwan sai ya ta kankara cikinta, ya kankare ta, ya kula haka ya kula, ya sa kuɗin a ciki. Fa adkhala fiha alfa dinari, ya sa wannan dinari 1000 a cikin wannan katakon. Da ya sa a cikin katakon wasahifatin da takarda ya rubuta cewa ni ne wane wane wane, ga bashinka da ka bani dinari 100,000, an dinari 1000 gashi nan na sako maka. Ya tura ila sahibiha sun mazajja maudi'aha, sai ya toshe bakin gurin da ya bambare din. Bayan ya sa dinari 1000 a ciki sai ya sa sai ya rufe. Sun ma atabiya ilal bari, sai ya zo da wannan katakon jikin kogi. Sun maƙala sai ya ce Allahumma innaka qad allamtani ko Allahumma qad alimta anni qad istaslaftu fulanan alfa dinarin. Yace Allah ka sani na nemi rancen bashi, na karɓi bashin wani har bashin dinari 100,000. Fasa alani kafilan, ya tambaye ni waye garanto na, fa qultu kafa billahi kafilan, nace masa Allah shine garanto na. Faradiya bizalika, kuma yadda da haka. Wasu alani shahidan, ya tambaye ni waye shaida na, faradiya bizalika, nace Allah kai ne shaida na, yadda da haka. Yace to wa inni qad ja'atu an ajida markaban abu asu biha ilaihi billadhi atani. Yace Allah nayi ta ƙoƙarin in samu abin hawa da zan tsallake kogin nan in kai masa wannan zinaran, falam ajid markaban, amma ban samu abin hawa ba. Wa inni istauda'atuka ha, to Allah na baka ajiyan wannan kuɗin gashi. Kawai sai farama biya fil bari, sai jefa ta a cikin kogin. Shikenan ya jefa ta a cikin kogi hatta walijat fi, har sai da ta nutse a ƙasan teku yana kallo. Sun man sarrafa sai ya juya yi tafiyansa. Wa huwa fi zalika yadlubu markaban ila baladihi, ya juya yana neman kogin da zai ko jirgin da zai komar da shi gidansa, amma bai samu ba. Fakarajar rajulul ladhi kana aslafuhu yanzuru la'allahu la'alla markaban yaji'uhu bi malihi. Shi mutumin da ya bada rancen sai ya tsaya a bakin kogin yana ta kallo, yana jira ya ga cewan wancan koga wani kwale-kwale ya zo a cikinsa a samu mutumin nan da ya bashi rancen dinari 1000 ya bashi kayansa. Ya tsaya yana ta jira, yana ta jira, ya ga har yanzu ba wani kwale-kwale ya zo. Da ya zo can kawai yana tsaye, fa idza bil kashabatin latifi almal, sai ga wannan itacen da wannan mutumin ya sa kuɗi a cikinsa. Fa kaza hali ali, to da ya ga mutumin bai zo ba sai ya ce shikenan barin tafi. Sai ya kwashi wannan itace ya ce barin kai iyalai na su je su yi cefane a cikin gida, an su yi hura wuta su dan yi amfani da shi. Da ya ɗauka falan ma kasara, yana zuwa gida ya sa gatari ya fasa wannan itacen, waje dalmala was sahifa, sai ya ga kuɗinsa a ciki, sai ya ga kuma wannan takaddan gashi. To amma shi mutumin duk da ya jefa a cikin ruwa ɗin bai gamsu ba. Eh, bai gamsu ba. A wannan shi ake kira ilmul haqiqati kenan, yayi haqiqa. To barka ji yanzu kuma zai zo da shari'a. Yawa shine da bayan yayi haka sai ya ce sun maƙadimar rajulul ladhi kana tasallafa minhu, sai wannan mutumin da ya karɓi bashin sai ya zo bayan washe gari ya samu kwale-kwale sai ya hau. Fa atahu bi alfi dinarin, sai ya ƙara kawo masa dinari 1000. Wa ƙala sai ya ce wallahi ma ziltu jahidan fi dalabi markabin li'atika bi malika, ya ce wallahi tun jiya nake ƙoƙarin in samu abin hawa in kawo maka kuɗinka.
Fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fi, ban samu abin hawa ba sai wannan abin hawan da na samu na zo a ciki. Kala sai ya ce, hal kunta ba asta ilayya bi shay'in? Yace shin ka turo min wani abu ne? Kala sai ya ce, alam ukbirka anni lam ajid markaban, ba yanzu na gaya maka cewa ban samu abin hawa ba qabla allazi jitu fi, kafin wannan abin hawan da na zo. Kala sai ya ce, ai fa inna Allah qad an adda an kallazi ba asta bihi fil khashaba. To Allah ya iso da saƙon ka, saƙon da ka bayar ka ba wa Allah ya kawo min a cikin katakon nan, Allah ya kawo. Yace Allah ya kawo. Fansarafa fansarib bi alfika rashidan, dan haka dinare 1000 da ka kawo min yanzu Allah ya riga ya biya maka, ka juya ka tafi da zinaren ka 1000. Kuma wannan hadisi ne sai ya ta Imam Bukhari ya kawo shi gurare daban-daban mu'allaki, kuma ya kawo shi bisigatil jazmi kamar yadda Ibn Kathir ya kawo ana. To kaga anan me hikiman kawo duka dogon wannan hadisin shine idan zaka zo zaka karɓi bashin mutum a samu shaida, sannan kuma a rubuta. A samu shaida, in an samu shaida kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wastashhidu shahidaini, ku samu shaidu guda biyu min rijalikum, daga cikin mazajenku. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba ku samu maza biyu ba, to farajulun wa imra'atani, ku samu mace namiji ɗaya zaka ba da bashi, to ga namiji ɗaya shaida, wa imra'atani, ga mata biyu, mimman tardawna min shuhada, wanda kuka yadda da adalcin su. To menene hikiman da cewan a mace ɗaya kaman ana nuna mace namiji ya fi mace kenan ko yaya? To wannan kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, hadisin Sayyidina Abu Huraira a cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana annabi yana huɗu ba sai ya ce ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku yawaita yin sadaka, wa aksirna al-istighfara, ku yawaita yin istighfari, fa inni ra'aytukunna akthara alin nari. Manzo Allah ya ce na gan ku ku ne mafi yawan yan wuta. Manzo Allah ya ce na gan ku kun fi yawa a cikin wuta. Faqalat imra'atun minhunna jazla, akwai wata mata mai dan ba ta da haƙuri irin wanda kawai an yi magana sai ta yi, ita ce jazla, wanda ba ta ganin abu ta yi shiru, sai ta ce wa manzon Allah, wa malana ya rasulullahi aksaru alin nari, annabi ya za ya ce mu mata mu ne kuma muka fi yawa a mutanen wuta? Manzon Allah sai ya ce tuksirna la'ana, saboda kuna yawan la'anta, Allah ya tsine, Allah ya yi kaza, komai tsinuwa. Wa takfurnal ashira, manzo Allah ya ce kuna kafircewa al'ashira, ma'ana kuna butulcewa ni'ima. Mace ce zaka samu mijinta yayi mata alherin nan, ya mata wannan, ya mata wannan, ya mata wannan, tana za ta ce me ka taba mun? Suna faɗa ta ce me ka taba mun? Takfurnal ashira kenan, ko yakfurnal ashira. Wanda aka ce wai ana faɗa ce Zulkarnaini ko an ce ya ɗauki matansa shekara kusan ɗaruruwa tana nan ɗinsa yana yawo da ita, kifi ma in ya sa hannu a ruwa ya ci ruwa ka sai ya sa a rana ya gasa mata, sai ba ranar suka samu saɓani, ta ce me ka taɓa mun a rayuwa? To manzo Allah ya ce haka mata suke, da haka sai an yi haƙuri. Kar ka zo saboda kawai kayi fushi da matanka kawai tana abin da ya ce, ta ce me ka taba min, ni kika ce me taba min, kai ta bata rai. A haka halin su yake, ba wai sun gaya maka zuciya ba ne, halin su ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace takfurnal ashir. Sannan manzo Allah ya ce ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba li dhi lubbin min kunna, ban taba ganin wanda suke naqisatu aqlin, masu ƙarancin hankali, wa dinin da ƙarancin addini, amma kuma aglaba li dhi lubbin min kunna, wanda kuma suke tafiya da hankalin mai cikakken hankali irin mata ba. Mata ne za ka gansu kaman ba su da wayo, amma kuma su sai su tafi da hankalin mai hankali. Haka suke, haka suke. Wai an ce wani sarki ya fito zai tafi yaƙi, matansa kawai sai ta zo ta ce wallahi ba za ka fita ba, ta cikume shi. Ki banni mana za mu tafi yaƙi, ta cikume shi yaƙi. Can sai ya buɗe mata windo ya ce kalli nan ga sojoji nan sun fu dubunnai malam, dubunnan ɗaruruwa suna tsaye kawai suna, ya ce waɗannan fa umarni na kawai suke jira, amma ke kina riƙe ni. Sai ta ce to su ganka yadda nake ganin ka mana, in za su ƙara ganin ka da kima. Kaga ai sun gan shi a yadda take ganin sa akwai matsala. To shine manzo Allah yake faɗa, kar ka gansu kaman ba su da hankali. Amma kuma a wani ruwaya ma manzo Allah ya ce azhabu lilubbi rajulin aqilin min kunna, za su iya tafiyar da hankalin mai hankali ma sai su mai da shi kaman yaro, su barar da shi yanzu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka abi su a hankali. Qalat sai ta ce ya Rasulullahi ma nuqsani al wa dini, to an ce ba muna da a hankalin mu tawayayye ne, addinin mu ma tawayayye ne, me tawayan addinin mu, me tawayan hankalin mu? Kala manzo Allah sai ya ce amma nuqsani aqliha, amma kaga rashin cikan hankalin mace, fa shahadatu mar'ataini ta'dilu shahadata rajulin, shaidan mace biyu tana daidai da shaidan namiji ɗaya.
Kaga anan sai ana nuna, kaga fa hadha nuqsanu laqali, wannan tawayan hankali ne. Sannan manzo Allah ya ce wa tamkusul layali la tusalli wa tuftiru fi ramadana, fa hadha nuqsanu dini. Za ta zauna tsawon kwana da kwanaki ba ta sallah, sai ka samu a cikin azumi wata rana ce ta shan ruwa abinta. Manzo Allah ya ce fa hadha nuqsanu dini, wannan ai tawaya ne a addini, ko ba haka bane? Idan tana haila za ta yi sallah? In tana haila za ta yi azumi? Kaga addinin ta ya zama to na ƙasashe, in ji manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To anan shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa idan an samu namiji ɗaya mace biyu sai su bada shaida min man tardauna, wanda kuka yadda da su, minan shuhada, daga cikin shaidu, an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗaya daga cikin matan ta manta, ɗaya daga cikin yar uwanta sai kai shaida, su biyun za ta ce a na tuna da ni da ke da wane muka zauna muka bada shaida. In ɗaya ta mance, ɗaya za ta tuna da ɗaya. Sannan Allah ya ce wala ya bashuhada idza ma du'u. Idan aka zo bayan an ba da shaida, an ce wane ya ci bashin wane, wane ya ci bashin wane, aka yi gardama, sai aka ce to wane shaidu ne, a kira su. To in an kira su, su zo su ba da shaida, kar su yadda su ki su zo, su ce ba za su zo ba. Sannan Allah ya ce wala tasamu, kar ku yadda ku kosa in za ku karɓi bashi, an taktubu, ku ce ba za ku rubuta ba, sagiran au kabiran, bashin nan ƙarami ne ko babban, ji Allah tabaraka ta'ala ya ce ku rubuta, babba ne ko ƙarami ku rubuta, ila ajali, har zuwa lokacin da aka ce za a biya wannan bashin. Zalikum aqsadu inda Allah. Allah ya ce wannan shine abin da yafi cikan adalci, haka Allah ya shirya muku cikan adalci kenan a gurin Allah. Wa aqwamu lishahadati, wannan shi yafi canci, yafi miƙuwa, shi yafi zama daidai gaba da shaida. Saboda me? Idan mutum ya bada shaida zai ce ai akwai rubutu ma a ɗauko, kaga shaidan ya karfafi rubutun, ya karfafi shaidan kenan. Sannan wa adna Allah me tartabu, shi yafi kuma kusa Allah tartabu, kar ya zama da musu ya rugun tsime a tsakaninku. Na baka 100,000, wallahi tallahi 50,000 ka bani, wallahi 100,000, kaga musu ya to wa aqrabu, in kun rubuta Allah tartabu zai jawo ba wannan musun. Ana ɗauko rubutu rubutu sai ya warware komai, ga shaida, ga rubutu, ga sainin ɗinka, 100,000, dan haka ban kayana ka ko gaban alkali aka je an fita. Wa aqrab Allah tartabu wa adna Allah tartabu. Illa Allah tabaraka ta'ala ya ce illa an takuna tijaratan hadaratan, sai dai in ya zamanto kasuwanci ne wanda yanzu yanzu aka yi shi aka kulla shi, sayar min da kaza na sayar maka, ga kuɗin ka to hungu. Allah tabaraka ta'ala ya ce tijaratan hadaratan tudiruna bainakum kenan. Illa sai dai in ya zamanto wani kasuwanci ne ka je zaka sayi abu yanzu yanzu, ka ɗauki kuɗin ka bayar, an ɗauki abin an baka, to wannan kan ai ba sai an rubuta ba ko? Falaisa alaikum junahun Allah taktubuwa, wannan kan ba sai kun rubuta ba, saboda gashi yanzu ka bada kuɗi an baka kaya. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce kar ku manta washidu iza tabayatu, idan washidu ne, shine washidu din a karon kallon ko ba ɗaya bane? A naka dai washidu, naka washidu ko shine washidu din duk ɗaya ne. To Allah tabaraka ta'ala ya ce washidu, barin karanta tun da ni da Hausa nake yanda yake, iza tabayatum, ku ba da shaida, iza tabayatum, idan kuna za ku yi wato ciniki, za sayar min da kaza zan sayar maka, sayar min na sayar maka, to ku sa shaida a tsakani. Kamar yanzu misali dillalai masu yin harkan gidaje, kaga ko masu yin harkan filaye, ga su malam Sabiru, zaka ga haka suke mana da takarda, za su kawo su ce ga shaidan mai saya, ga shaidan mai sayarwa, ko kamar ana sa shaidan mai sayarwa, yawwa, a sa shaidan mai saya, a sa shaidan mai sayarwa, ka gane? Washidu iza ta shine iza ta bayatu, ku ba da shaida idan lokacin da za ku yi cinikayya a tsakaninku. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala yudarra katibun wala shahid. Sannan idan an samu wanda ya rubutun da shi wanda ya ba da shaidan, kar su yadda, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya fassara, kar su ce in an kira su ku zo ku ba da shaida, su ce kai wallahi muna cikin uzuri, ba za mu samu mu zo mu ba da shaida ba. Allah ya ce kar su yaka, za su cutar. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya fassara ya ce kar su ce suna cikin wani abu, su zo lallai su ba da wannan shaidan. Wa in taf'alu, in kuma mutum yayi haka ya ki ya ba da shaidan nan ko ya ba da shaidan da ba daidai ba, fa innahu fusuqun, to ya sani wannan fasikanci ne abin da yi. Fasikanci shine kuma al-khuruju an da'a, ya fita daga da'an bin Allah tabaraka wa ta'ala. Fusuqun bikum, wannan ka fasikanci ne da kuke yi. Wattaqullaha, Allah tabaraka wa ta'ala yace ku ji tsoron sa. Wa yu'allimukumullah, Allah shi yake koyar da ku wannan abun. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah tabaraka wa ta'ala masani ne akan komai da abin da kuke aikatawa. Allah ya sa mu dace. Ci gaba a
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. فإن من بعضكم بعضا فليؤد الذي تمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kuntum ala safari, idan kun kasance kun dauniya za ku yi tafiya, sannan walam tajidu, sai kuma ga bashi kuna so ya shiga tsakaninku, ko za ku sai wani abu ko bashi zai shiga tsakaninku, walam tajidu katiban, amma ba ku samu wanda zai rubuta muku wannan bashin ba, to ga canji, ba lallai sai kun sami mai rubutu ba. Allah ya ce farihanun maqbuda, a ba da wani abu jingina. Misali kai ne ka zo na ce halifa ba ni bashin ₦10,000, ba mu samu mai rubutu ba, gashi kuma zan yi tafiya, sai in ɗauki waya sai in ce masa to amma ga jinginan waya na na baka, idan na dawo na biya ka bashin ka sai ka bani wayata. An gane? Shine farihanun maqbuda. Idan ba a samu mai rubutu ba kenan, Allah ya ce to sai a ɗauki wani abu a ba da jingina, a riƙe shi a mazauni, sai in mutum ya dawo sai ya biya. Amma fa in amina ba'dukum ba'dan, idan ya zama na sashin ku ya amince da sashi, ni na amince da shi, ina ganin na yadda da shi, ko shi da na karɓi kuɗin sa yana ganin ya yadda da ni, ya amince da ni, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu komai, ba sai mun yi rubutun ba, ba kuma sai ya ba da wannan abun ba, sai na ba da wayana a mazaunin jingina ba. Amma fa falyu'addi alladhi tumina amanata, duk wanda aka bashi amana, ni da ya bani rancen kuɗin, in tabbatar na mayar masa da amanan da ya bani na kuɗin da ya bani bashi, in mayar masa. Sannan Allah ya ce wale taqillaha rabba, mutum wanda duk ya haka ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala taktumu shahada, ku da kuma an sa ku shaida a tsakani, aka ce ku ne shaida akan abin da aka bayar, kar ku yadda ku ɓoye wannan shaidan. Wa man yaktumha, duk wanda ya ɓoye wannan shaidan, fa innahu athimun qalbu, hakika wannan ya zalunci kansa. Alqalbu nan zikirul juz'i ne wa iradatul kulli, an ambaci juz'i ne amma ana nufin dukkan mutum. An ce asimin kalbu ba ana nufin zuciyarsa ta yi laifi ba, ana nufin shi kansa mutumin ya yi laifi, saboda ita zuciya ita ce mahaɗi na dukkan aiki. Ko manzo Allah yana faɗa inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu, ita take juya jiki. Sai Allah ya ce to idan mutum ya yaka ya zalunci kansa, fa innahu asimun qalbu wallahu bima ta'maluna alim, haƙiƙa Allah masani ne akan dukkan abin da kuke aikatawa tabaraka wa ta'ala. Lillahi.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, dukkan abin da yake sama da dukkan abin da yake ƙasa duka na Allah ne. Wa in tubdu ma fi anfusikum, daidai ne in kun ga dama ma kun bayyana abin da yake cikin ranku, aw tukfuhu, ko kuka ɓoye abin da yake cikin ranku, ko da mara kyau ne, Allah ya san abin, domin me yuhasibkum bihillah, Allah zai muku hisabi akan abin da kuka ɓoye din. Fa yaghfir liman yasha, in ya ga dama ya gafarta wa wanda ya so, wa yu'azzibu man yasha, ya azabtar da wanda ya so kuma, wallahu ala kulli shay'in qadir, domin Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai, kamar yadda yake faɗa cikin Ali Imran ko in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. In kun bayyana abin da yake cikin kirazanku ko kuka ɓoye shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san shi, domin ya san duk abin da yake sama da ƙasa ma, ballantana abin da yake cikin kirjinka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. A suratu da kuma yana cewa in tajar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, sawa'un ka bayyana maganan ko baka bayyana ba duk ɗaya ne, Allah ya san abin da yake ɓoye, ya san abin da kuma yake sarari tabaraka wa ta'ala. Wa Wannan ayan lokacin da ta sauka, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya faɗa, yace lokacin da wannan ayar ta sauka, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibkum bihillah, qala da kala qulubahum min ha shay'un. Sahabban Annabi da wannan ayar ta sauka sai suka razana, suka ce ya Rasulullahi, mun sani an dora mana mu yi sallah, an dora mana mu yi azumi, an duk ba mu damu ba, amma abin da yake ranmu ya Rasulullahi, wani sa'in zuciyarka za ta iya furta maka abin da kai ba haka kai imani ba, amma ta fi karfinka, ya za ka yi? Wannan kokonto yana kama mutum. Wani sa'in sai ka ji kai, Allah nan ma gaskiya ne, annabin nan gaskiya ne, Qur'anin nan gaskiya ne. Kai wani sa'in har ta yi zagi ma, ta zagi Allah ko ta zagi annabi, duk zuciya tana yi. To sai Allah kuma ya ce duk abin da ta raya zai kama ka da shi. Kai kuma gashi lokacin da take zagin kana ta kokuwa, tana ce maka Allah ƙarya ne, kana wallahi gaskiya ne. Can tana ƙara ce maka Allah ƙarya ne, kana wallahi gaskiya ne. To ya za ka yi? Sahabbai sai hankalinsu ya tashi, dan sun san suna shiga cikin irin wannan matsala. Suka ce zuciyarmu yana samun wannan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce musu qulu samina wa dana, ku dai kawai ku ce mun ji kuma mun bi, wa sallamna kuma mun sallama mun yadda. Shikenan fa alqallahu al-imana fi qulubihim, daga nan Allah sai jefa imani a zuciyar sahabban. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar musu da amanar rasulu, ayat da zamu tashi gobe har zuwa ƙarshe. Ita ce aya ƙarshe, aya biyu da suka rage wanda zamu karanta su gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala. To sannan sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ƙara cewa wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukfu yasibkum bihillah fa innaha lam tunsakh, domin wasu sahabbai sun ce wannan ayan an goge ta da ayan amanar rasulu na gabanta. Sai sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce a'a, ba a goge ta ba, walakin Allah jama'al khalaiqa yawmal qiyamati, Allah zai taro dukkan halittu ranar kiyama, ya kulu sai ya ce musu inni ukhbirukum bima akhfaytum fi anfusikum. Allah zai ce yanzu zan baku labarin duk abin da kuka ɓoye a ranku kuka yi ta sake-sake da shi. Yace min malam yaddali alaihi mala'ikati, wanda mala'iku na ma basu san me kuka saka a ranku ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace fa ammal mu'minuna, amma mu'minai, fa yukhbiruhumullahu wa yaghfir lahum, Allah sai ya ba su labari zuciyanku ta ce kaza, ai ta zagi Allah wata rana, ta zagi Qur'ani wata rana, ta zagi irin wannan abubuwan dai misali, sai Allah ya ba su labari, amma kuma wa yaghfiru lahum ma haddathu bihi anfusuhum, sai Allah ya ce na yafe muku saboda zuciyanku ne ta rai wannan abun, bakin ku bai furta ba, dan haka na yafe muku, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa qawluhu, shine faɗin Allah, yuhasibkum bihillah, Allah zai muku hisabi a kansa. Ya qulu, sai Allah ya ce yukhbirkum, yana ba ku labari. Wa amma ahlu shakki war raibi, amma kaga wanda suka shiga kokonto, war raibi, suka shiga cikin shakka da kokonto, fa yukhbiruhum bima akhfaw min at-takzibi, saboda su sun fito sun bayyana bayan zuciyarsu ta gaya musu, sai suka fito suka bayyana da bakin su, Allah sai ya ba su labarin abin da zuciyarsu ta kunshe, kuma ya san cewa munafikai ne ba su yi imani ba. Wa huwa qawluhu, shine faɗin Allah, fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, wanda ya ga dama Allah ya gafarta masa, wanda ya ga dama kuma ya azabtar da shi. Wannan shine faɗin sa. Walakin yu'akizu bima kasabat qulubukum ay min ash-shakki wan nifaqi, Allah yana kama ku ne da abin da zuciyanku ta tabbatar, zuciyanka ta tabbatar. Misali in zuciyanka bata tabbatar da abu ba, ko da ka yi zagin ko ka ce wani abu, matuƙar zuciyan bata tabbatar ba tana korewa. Sai yasa wa in ma yanzu gannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah, daga kaji shaydan yana kawo maka wani shaydananci, yana kawo maka kokwantan wasu abubuwa, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In ka ce a'udhu billahi zaka ji wannan abin ya gudu nan take insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan wannan abubuwan baka kudirce shi 100% ba, shaidan ne yafi karfinka da zuciya, an yafe wa mutum. Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya faɗa. Sannan an samu hadisi kamar yadda ya zo cikin sayin Imam Muslim, Imam Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamma bi hasanatin falam ya amalha kutibat lahu hasanatun. Duk wanda ya niyan aikata wani aikin alkhairi amma bai aikata ba, to sai Allah ya rubuta masa lada ɗaya. Kai niyan aikata alheri ne amma baka aikata ba, sai a rubuta maka lada ɗaya. Wa man hamma bi hasanatin fa amilaha, wanda kuma yayi niyan zai aikata wani aikin alkhairi sai ya aikata alkhairin, kutibat lahu asharan ila sab'a mi'a da'if, ila sab'a mi'ati da'ifin, sai a rubuta masa daga yayi aikin niyan alkhairi zai yi. Misali kace wallahi yau zan je in sada zumunci da ni da dan uwana, sai ka je ka sada zumuncin, manzo Allah ya ce sai a rubuta maka lada daga lada 10 har zuwa lada 700, ninkin ba ninki a ninka maka. In kuma kai niyan ciwon zaka je ka sada zumuncin baka je ba, ya rubuta maka lada ɗaya. Amma wa man hamma bi sayyi'atin, wanda yayi yunkurin zai yi mummunan aiki, falam ya amalha, bai yi mummunan aikin ba, lam tuktab lahu, ba za a rubuta masa zunubi ba, shikenan sai a bar shi haka saboda bai yi mummunan aikin ba. Wa in amilaha, in kuma yayi zunubin, kutibat Sai a rubuta masa zunubi ɗaya saboda rahama irin na musulunci. Da haka Allah ya sa mu dace, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya nan insha Allah, gobe mun zo za mu tashi amanar rasulu shine daga nan Allah ya da gurguje za mu karasa. Daga mun karasa akwai bakin mu da za su zo da za a ba su su yi taliki, mu yi addu'a, mu yi abin da ya kamata insha Allah. Muna faɗa, muna gayyatar da wanda suke bin mu online da na nesa da na kusa, kowa da kowa muna gayyatar su gobe ƙarfe 2:30 insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu zo. Allah ya sa mu kai goben lafiya, albarkan manzo Allah, Allah ya ba mu albarkan wannan wata, Allah ya sa kuma mu rufe tafsirin lafiya, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Akwai dan uwa Malam Junaidu, shi ma yau nake ga zai rufe tafsirin sa da daddare a masallacin sa na dan lawan da yake yi. Akwai Sho Muhammadu Nasir, shi kuma gobe zai rufe nashi da daddare a zawiyar Shaka Ado Musa ta Fawa Balewa. Akwai Sho Malam Burhanu, zawiyar Sho Malam Dan Umma Malam Goje, shi kuma ranar Lahadi da daddare zai rufe. Akwai to Malam Ahmad Jaja ne dai ban san yaushe zai rufe nasa ba, da yake shi tafsiri uku yake, yayi da safe, yayi da rana, yayi da daddare. Wannan ina na isa, wannan sai mai himma. To Allah ya dafa mana, Allah ya kai mu goben lafiya, albarkar sayyidina Rasulullahi. Na'am, akaram kallah.
Karon kallah, tambayar da nake shi shine a sallar ta nafila wani shafi kamar daga bayan magariba sai kowane lokacin ma dai.
Na'am.
Za a ga wasu suna karatun sallah a ɓoye, wasu suna yi a bayyane. Ya abin yake?
Sallah na nafila.
Karatun sallah na nafila na dare. Ko daga bayan magariba ne.
Na'am.
Da magariba ko isha.
To wannan akaram kallah kan na amsa maka da garaje, zuwa gobe in na yi bincike akai zan bincika insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai in amsa maka.
Na gaba kuma shine na gaban su shine za a ga wasu a wajen sallah sai ga suna riga liman yin sujada a cikin sallah.
Ai mai riga liman ma bai da sallah.
Kuma ga ɗaguwar daga ruku'u tare da liman.
Ba daidai ba ne, mai riga liman bai da sallah, ba a san riga liman kwata kwata.
Na'am.
Shi an ce annabi yanda ya faɗa, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi ko li yuqtada bihi, an sa liman ne dan ayi koyi da shi. Da haka ba a riga liman. Kaman wani tambaya ne da muka ansa shekaran jiya ne ko wai wani ya ce kaman yana riga ladan ne ko?
Eh, mutum wanda ke riga ladan sa.
Yawa, to kaga Yawa, to in ladan ne ba matsala, amma liman ba a riga liman.
A liman.
Ba a riga liman, ba a riga liman, babban kuskure ne, babban kuskure ne. Musamman zaka ga wasu wanda sun dan saba ana yin sallan a hankali, kamar sallan babanmu Alai sana nan, zaka ga kaga yanda yake a hankali. Ka san mu namu zaka ga ai ba ta kai nashi da ɗaya haka.
Akai nake magana.
Eh, yawa, na'am.
Akai nake magana ba. Akai nake magana ba.
Yawa, ai daga jin maganar na gane.
Hankalin mutane.
Eh, sai shine a ji hankalin su, ba a riga liman, a dinga haƙuri ana tafiya da liman. Riga liman yana bata wa mutum sallah. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Allah ya sa na sani. Na'am. Ana son lokacin da mutum ya zo zai kabbara ya zama na gaɓoɓinka sun samu istiwa'i gaba ɗayansu, ma'ana sun zauna, kowace gaba tana nan a daidai. Ka fahimce ni? Sannan sai ka yi haka, Allahu akbar, sai ka bi liman, sai ka bi liman. An gane? Amma misali zaka ga wani ma akwai da gan azo irin wai suna gudun ka sallah ya shige su da gudu, zaka ga daga can ya wurgar da takalmin daga cikin waje fa zai fara ruku'un, Allahu akbar. Haka ne ko? Ba a yi. Za ga mutane ba su yin kabbara harama, wani daga takalminsa ba zai cire, yana ma ruku'u yana cire takalmin, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wani ma ruku yadda ya kabarin harama.
Ba a haka. Manzo Allah ya ce in zaka zo ka zo kana nutsuwa, abin da ka samu, in ka samu lima akwai sauran raka'a biyu ko raka'a uku, ka bi shi ka karasa. In ya kare ba damuwa, ka yi ka bi shi din. In yayi ya ga sujada da kai yayi komai zauna, sai ka tashi ka kawo duka raka'o'in. Amma ba wannan hanzarin da ake ba daidai ba ne gaskiya.
Allah shiga malam, kamar sallar tarawih, idan aka yi kowace raka'a biyu ana sallama, aka yi raka'a biyu aka sallama, raka'a biyu aka sallama, to kowace ka tashi ka sake niyya bin
Na'am. Na'am. A ba sai ka sake ba, karon kalla ni a ɗaya ya wadatar.
Kala maza masu gane masu gane maganganu biyu da yin kama da sallama suka riga da suke su sun riga sun wuce liman, su ne sallan su ya abin misali ɓaci, amma rigawa kamar ɗagowa, kamar Allah ya ce amma sallar biyar fa ra'asau qabla imam ra'asa ya ce kamar misali
Eh. Masu Ba na jin ka bayaki. Eh. Wajen ɗagowa a sallah ba masu ɗagowa da masu ɗaga kansu ma manzo Allah ya faɗa.
eh ka amma ya ce alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam fa innahu ra'sahu.
Sosai hadisi yake kawo na manzo Allah, gaskiya ne haka manzo Allah ya ce, amma ya shallazi yarfa rasahu qabla al-imami.
Ka mutum wanda Allah ya ce in kana riga liman baka tsoron kanka ya zama kan jaki. Eh, an taba samun wani ya taba yin haka, yanda suke faɗa a cikin wasu wani gari, an taba samun wani ya ce wannan hadisin na annabi shi yana ganin sai ya gwada. Ya za a ce kawai dan ka gwada liman, ka riga liman, a ce ka zama kan jaki? Yana dagwa ko ya zama kan jakin. Eh, ya zama kan jakin. To annabi zai yi ƙarya ne? Annabi ai ba zai yi ƙarya ba. Yau da haka sai a kiyaye. Misali liman ya zo ya ce Allahu akbar, haka wajen sujada ma bayan dago liman, in liman ya zo ya ce sami Allahu liman hamida, zaka samu yayi haka. Akwai fa addu'o'i da ake a wajen, ya kamata duk mutane su san wannan abun nan. To sai ka ga mutum wani liman ya ce sami Allahu liman hamida ya tsaya haka, wani kafin ma liman ɗaya ya sai gari ya haka yayi sauri, sai ga yana dan kallo haka yana jiran liman din za su karasa tare.
Wani maliman din yana tsaye, amma shi ya je
Sai ya je ya haka ya sa hannunsa yana jiran wai liman ya kai. Da Allah sallah ba abun wasa ba ne, a tsaya a yi sallah yadda ya kamata, a tsaya a yi sallah yadda ya kamata, a gyara sallah, a gyara sallah. Manzo Allah ya ce in an zo ranar lahira abin da za a fara dubawa a cikin akwatin ka sallah ne. In sallah ta yi kyau duk sauran aikin ma ba za a duba ba fa. In sallah ka ta yi kyau duk aikin ka ba za a duba ba, za a ce kawai ka shige. In sallah ta ɓaci kuma shikenan sauran aiki ya ɓaci. Na ma karan kan.
Ba da bashi nan da kai, akwai wasu abu da mutanen kawai suke wai shi ba da kaka.
Ba da kaka.
Mutum ne zai zo lokacin damina haka ne.
Mutum ya zo.
Kuɗin da zai noma ko siyan taki ko wani abu. Sai ya ce ka bashi bashi kamar ₦10,000, shi kuma idan kaka ya yanko kayan gona sai siyan maka da shinkafa ko masara dai kayan gona akan matsayin kuɗi naira kaza.
Wannan shine ƙwarai, shine bai usalam din. Ai haka mutane yadda ka faɗa ɗin nan, haka mutanen Madina suke yi. Manzo Allah ya zo ya tarar da su, kuma manzo Allah ya tarar da su ya gyara musu. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in zaka zo ka sayar ka tabbatar ka gyara abin awun ka, ka gyara mudun ka, ka sayar da kyau, saboda kada ya zama amfanin gonan ka yayi kyau, ka zo zaka auna wa wanda ya baka kuɗi, bayan ya baka kuɗi kuma sai ka zo ka dinga auna mai da nakasashen mudu kawai kana mai saboda ka tawaye wani abu. Manzo Allah ya ce a daidaita abu, amma wannan shine ya halatta.
Misali, wato shi kamar lokacin da kaka, kamar an ba kuɗi yanzu shinkafa tana ₦500 mudu, to kuma in kaka ya yi kuɗin yana sauka, to tun kafin kakan za a ce to in kaka ya za ka sayar min da ita akan 300.
Ban gane ba.
Assalamu alaikum.
Eh.
Idan na fahimce shi, kamar yanzu haka kaka ne yanzu.
Eh.
Kamar da damuna an so ruwa ko ba gaba, sai in baka ₦50,000, in ce kamar yana buƙatar je noma, ya bashi ₦50,000. Sai ya ce idan damuna ta yi zai bani buhun masara uku a naira 17,000 kenan.
Kuma kun yi ittifaki hakan yayi.
Kuma ko damuna in ya zo za ta iya kai ₦60,000 ko 70, ba matsala ko wani.
Eh, ba matsala, sai ka bashi dama, ai masara zaka bashi ba kuɗi ba. Sai ka bashi, shi in ya ga dama ya je ya sayar da abin da zai sayar. Yawwa, ka fahimce ni? Shi sai ya je ya sayar da abin da zai sayar. Dama kai ai ba kuɗi kai zaka bashi ba, kayi ne zaka bashi kaya. Shine asalam din. Kamar yanzu maganan bidin da nake gaya maka, ga mota na saya kafin wata 6 za ta zo, ba hali dan ta zo yanzu sai na same ta a Najeriya, sai ka zo da yadda ka kawo ta a Najeriya, ka saye ta misali daga Turai zuwa nan, duka abin da ka kashe miliyan 10 ne. Da ta zo Najeriya sai aka ce maka a wannan yanzu zaka sayar da ita za ta kai miliyan 15. Ka fahimta? Ba ruwanka, kai sai ka bashi mota, shi in ya ga dama ya je ya sayar. Wannan saboda almuslimuna ala shurudi. Na'am, na'am, afwan.
Wannan abun bai samu kuma da damuna sai yanayin damuna
Idan menene?
Samu shi wannan abu
Eh, to wannan ai wani abu ne ya shigo, wani abu ne ya shigo, shi kuma daga baya sai a san yadda za a biya shi bashin sa insha Allah. Ka fahimta ai? Yawa, na aka
Bayana akan wannan ko ƙarin ne bayani akan wannan bai usulatu.
Na.
Ba mutum kuɗin kaka ta yi su amfani gona sai ka biya.
A to wannan zalunci kenan.
Wani shekara ya rabu abu ya gagara sai aka tafi kotu.
Eh, kotu za ta sa shi dole sai ya biya.
Da aka je kotu wajen biyan kuɗi kuma ya ka ce tunda ya cutar.
Tun da yayi Eh.
Ya cutar da mutum. Ya hana shi ko ya hana ta biyan kuɗi a cikin matsayin wannan lokaci da neman kuɗin sa ciki. Kotu ta ɗaura masa nauyin sai ya ba ta kaza kuma ko ya
Eh, wannan hukunci ne, wannan abin da duk kotu ta yi daidai ne. Ta hukun ya yi laifi ne, sai aka ɗora mai wani abu, da abin da aka ɗora mai ɗin ba an ɗora mai wai dan a ƙara mai a wancan kuɗin ba ne, an hukunta shi akan laifin da yi ne. Yawwa, ya zama diya, kaman ko wani abu ne na diya makamancin haka, an hukunta shi akan laifin da yi ne, an hukunta shi ne haka kuma yayi insha Allah. Allah ya dafa mana albarka annabi wa sallallahu ala sayyidina maulana. Na
A da'irar wazifa ko zikiri, in aka zo lokacin wazifa ko zikirin juma'a, za a ga a wasu wajaje Lokuta idan yaro ya shigo da'ira, sai a ce kuma baya ya tashi, kuma baya ko kuma da da'irar mu ya abin yake?
Eh, haka ne. Abin da yasa ake yin haka aka kalla, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ko da nan fada in ka je ma, ka bar ma batun wazifa, za ga akwai sahun manya, akwai gurin da in ka zauna a ce tashi. Haka ne, akwai zaka ga wasu sun zo suna wannan masallaci ai ba daidai ba ne masallaci na dukkan mu abidun amam Allah, dukkan mu bayi ne a gaban Allah, amma kuma girma gaskiya ne. Ka gani, girma gaskiya ne. Idan mutum ya zo, in ka zo za ka yi sallah, ga falalan sawun gaba an faɗa da gaske ne, amma sai ka ga wani mutum dattijo mai waƙari ya shigo, kar ka tsaya kawai falalan sawun gaba kawai malam kai ba ina ba kai. In ka sunkuyar din, ka gane, in ka sunkuyar da kai din, ka bar babban ya shiga, to in Allah da sai Allah ya baka ladan tsayuwanka, saboda ai niyyatul mu'mini ablagu min amalihi, niyyar mu'mini ne da yake da aikin sa. Sai Allah ya baka ladan sawun gaban, sannan kuma ya kuma baka ladan ka girmama babba. Dama duk dai ladan ake so a samu, ai ladan ake so a samu. Allah ya samu dace. Barka annabi alaihi salatu wasalam. Amin ya rabbi.